أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في الأرض، صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To ban sani ba ko zan fara da ba da uzuri ne, don a zamanin mu a waɗanda za su zo nan wani adadi ne. Na ji ma an turo man adadin, kamar ko ban kiyaye ba, ko ya sun kai 120 da 60 ko? To haka nan aka ce, an ce an faɗi adadi da zai akalla dai wannan wurin a takure zai iya ɗauka. To amma sai aka ce kuma sun turaɗo sun ce su ma daidai za su. Yanzu ban san ko 400 ne suka zo nan. Don akwai wasu a waje an sa, amma an sa musu speaker suna iya jin abin da muke faɗa. To ban san ba duka ne suka zo ba, duk da haka nan ko sai da aka rage. Tun farko da an ce mana mutanen suna da yawa, da sai mu tunanin ba nan za a haɗu ba, sai a tunanin a haɗu a wani wuri wanda zai ɗauki mutanen duka. To amma dai mun ba ɗauka, tun da an ce 160 ne, to kaga nan wurin adadi zai a shi ma a takura za a ɗauka, zai ɗauka a takura ne ƙwarai. To shi kenan, na farko kenan. Sannan na biyu kuma ainihin ga wannan lokaci ya zo an sami zahama. Na ji an ce su Malam Ahmadu Bello sun ce ainihin kun ƙwace masu lokacin ne, don da yau su ya kamata su karkara taron su na 'yan tattaki, a yi Ashura da tattaki, sai kuka ƙwace masu. Kawai sai suka sun riga ku booking, amma sai suka ga program kan Isma, ba su tambaya ba, kawai sun ce su yau ne Lahadi za su ƙara abin su, kuma sun sa kawai sun sanar. To suka ce to ai su ma na 'yan tattaki ran nan ne. To yanzu dai ma 'yan tattakin su ma suna nan suna taro. A ina kuke da Suleja kuke ko a ina? A Dakwa, ai to kusa, to Dakwa ai lokaci yana cikin, Dakwa na cikin Abuja ne. To shikenan. Mun ce musu ma sai su zo gobe insha Allah, duk da dai ba za mu so ya zama kaɗan ba. To wannan lokacin ya zo daidai ƙarshen shekara. Kwanakin baya da ne magana da 'yan TikTok, na ɗan musu magana dangane da ƙarshen shekara, duk da lokacin ya ɗan karato ne. Amma mu a lissafin mu muna ganin ma da yake dai gobe 29 za mu ba da sanarwar a taimaka a duba wata, don mu a garin mu lalle in aka ga jaririn wata za mu ce Talata 1 ga watan Almuharram, sai dai in ba gani ba. In ba gani ba kuma to za mu ce lissafin namu da iskal, don na ga duk kalandodi sun ce ranar Laraba ne 1 ga wata, haka duk suka ce. Har wasu ma suka ce wai in ba Laraba ba Alhamis. Ce a to kowa ne da lissafinsa kenan. In dai muka yi la'akari da yadda muka fara shekara ne, ranar Juma'a 27 ga watan Jun muka fara Almuharram na bara. To wannan kuwa in haka nan ne, wannan kamar 17 ko 16 ma ga watan Jun, 16 ga watan Jun ya kamata ya zama 1 ga wata. Amma tana ewa in ba mu gani ba iskal da in ala ayi halin za mu dai duba wata, za mu ce a duba wata, in ba a gani ba mu ma za mu cika, sai mu ce shikenan, ba mu san yadda aka yi ba dai watan ya shekaran ya ƙara kwana ɗaya wanda bai kamata ya kama ƙara ba. Tun da in ba mu ga wata ba za mu ce ya cika ba, tun da dai ala ayi halin dai gobe dai yana iya zama ƙarshen shekara ko jibi. Saboda haka mun zo ƙarshen shekara, kuma akwai addu'o'i ma'asurai da akan yi a ƙarshen shekara wanda mutum zai sallah raka'a biyu ya karanta ma ya taya sara, sannan kuma ya wata gajeruwar addu'a wanda yake cewa ya rabbi, abin da na aikata a wannan shekara wanda ka hane ni ina roƙonka ka yafe mini, wanda kuma na aikata wanda ka umarce ni ina kai ma alƙawarin lada, ina fata ina roƙonka ka karɓa kuma ka bani lada. Aka ce in mutum ya wannan, sai Iblis ya yi kururuwa ya ce ya kai cansa duk aikin da ya a wannan shekara duk an rubuce shi da wa'annan kalmomi. Saboda haka ainihin kaga kenan wani fursa ne, ana ce ranar ƙarshe mutum zai wannan. Sannan kuma ranar farko 1 ga wata shi ma akwai sallah raka'a biyu Da kuma shi ma addu'a Allahumma anta ilahi al-qadim hadhihi sanatun jadida as'aluka fiha al-ismata min ash-shaytan wan nafs wal auna ala hadhihi an-nafs al-ammaratu bisu. Da sauran yana da ma'thuri duk in aka duba cikin littattafan addu'a, musamman Mafatihul Jinan, za a ga wannan. To shi ma wannan kaga zai mutum zai wa'annan ayyuka an ajije mana don su dace da lokutan shekara ɗin ne, kada ya zama sun wuce ba mu sani ba. To kuma wannan taron a hukunci shi na 28 ko tun daga farawa an yi 21 kafin waƙiya ko kafin waƙa aka 21. To shi kenan yanzu kuma lokacin waƙiya wa'yansu shekarun ba a sami ba kenan, wasu shekarun an sami, an yi kaso bakwai kenan bayan waƙiya. Shi kenan yau da waƙiyan masaka ɗin Zaria yau muna neman shekara na 11 ne. Yanzu shekara 10 da wata da wajen wata 10, don in a lissafinmu ne a farkon Rabiul Awwal, amma a kamariya a Disamba ne. To da yake dama kukan ɗauki maudu'ai ne daban-daban kuma a sami ƙwararru su yi magana a kai. Shikenan iska ta yi hura na ɗan rufe. An san kamar an yi bita ne, an tattauna kan abubuwa daban-daban. To ni kuma nan zan ɗan tattaɓa waɗansu mahallai ne na daban, kamar kowane ɓangare na, ko kuma in ce ban san in ce mashi ɓangare kamata in ce mashi ko in ce mashi fuffuke ko sashi na wannan harka, don harkar na da in ta haifi fuka-fuki da yawa za ta tashi kenan. To shi kenan akwai sassa daban-daban a harka ɗin wanda suke kula da abubuwa daban-daban. Akwai sashin ilmantarwa wanda ke kula da sha'anin makarantu tun daga na tarbiyyar yara ƙanana da firamare da sakandare. To ina jin dai ba a fara jami'a ba tukuna, amma dai da hankoron za a yi, sai dai tura waɗansu mutane su karatu a waje. To akwai ɓangaren da ke kula da wani sashen kamar a ce ainihin banda ilimi ɗin, akwai wanda ke kula da ainihin sassa daban-daban na matasa. Akwai su da sassa daban-daban. Akwai ma wani sun ana yin ma kashaf ko na matasa. Kashaf shine kamar scout. Mun an ce scout ɗin ma za a fi ganewa. Akwai kuma 'yan wanda suka yi 'yan waɗansu rundunoni kamar na Abul Fadl Abbas da wasu masu ƙirƙiro da su wani jasas ne da su wani ga kuma Harisawa wanda su kuma akwai nasu aikin daban. Sannan ko da ke Harisawa ma a cikin aikinsu akwai aikin lafiya ai, har da kashe gobara da ire-irensu. To sannan kuma dai ga sassa daban-daban dai, kowane na aiki irin nasa. Duk in aka tattara dai duk ayyukan dai manufan shi guda ne, ainihin muna taimakon al'umma ne da isar da saƙo ga al'umma da kuma ainihin kyautata ma al'umma ɗin daidai gwargwado. Na san wani lokacin da muka taɓa wani taro na, ina jin wani, ina jin ko na yau mushahada ne, yau mushahada ne. Akwai ban ɓaci wanda ke kula da sha'anin shahada ɗin. To da muka yi wani waɗansu irin masu kula da wanda suka ce yan mai ake ce yan kiyaye haƙƙin bil'adama ne ko da ku sun zo da wasu 'yan jaridu, sai suka ce mun ga ku kuna aikin ba da gwamnati ma ba ta yi, don gwamnati lallai ba ta kula da mutanen da suka ba da ransu domin ƙasa ɗin. Ban san da su suka yanzu ba. Na san wanda suka yi yaƙin dai Najeriya ba sa su Najeriya yanzu dai ba sun ƙare. Wasu sun ta mutuwa akan titi a nan Abuja, suna yawo ko suna garari suna bara, saboda san ba kula da su ake. Su ne suka kuma ba da ransu, wanda suka kasance su rayu kenan, wanda suka mutu kuma an fita an manta da su, wanda aka kashe an manta da su. Suka ce tun ga muka kuna kula ku da iyalan waɗanda aka kashe muku. Ce muna da dan daidai gwargwado, har ma muna wa'insu abubuwa na taimaka ma al'umma daidai gwargwado. Ba za mu iya tsayawa da duk bukace-bukacen al'umma ɗin ba, amma wani lokaci mukan yi an abubuwa da ya shafi su al'umma na, kamar wannan sashin kiwon lafiya ɗin nan. Da yawan ayyukan da ake ba wai ana yi don yan uwa ba ne, ana yi don al'umma ne. Taimakon su yan al'umma ake yi, don ma har Kamar da ya faru sau tari, sun sha miƙa ma wannan sashi asibiti, manya-manyan asibitoci, har da asibitocin koyarwa. Akwai asibitin koyarwa na jami'ar Ahmadu Bello. Sau tari sun ba sashin kiwon lafiya na harka. In suna yajin aiki, sai su tafi su ce, "Gashi nan, ku sai ku yi kula da emergency." Su sun likitoci sun gudu, suna yajin aiki, sai an ƙara masu albashi. To sai masu yi ba don albashi ba su zo su yi. Su zo su yi saboda Allah, su taimaka ma marasa lafiya. To kuma an taɓa ma irin rigingimun nan da akan yi a kori mutane, rigingimun da suka haddasa mana na rashin tsaro da rigingimun ƙabilu, da an taɓa yin wani a Plateau, ainihin mutane suka bazu suka je suka yi sansani a cikin Nasarawa, jihar Nasarawa. To sai ya zamana mutanen mu suka je, 'yan ISMA kenan. Lokacin ina jin an ce mashi ko medical team ne, ba a ce masu ISMA da ba. To dai su ne dai, ko medical team ko ISMA su ne dai. ISMA, to bari ce masu ISMA suka tafi. Suka kafa tentinsu suna ba da magunguna, suna kula da mutane. Su ma gwamnatin jiha, su ma suka zo suka kafa nasu suna bayarwa. Sai ya zama su 'yan gudun hijirar, kowa ne baya son ya je na gwamnati, na ISMA yake zo. To mutanen gwamnati suka ga haka, suka ce mutanen sun fi amincewa da ku, saboda haka ga magunguna, kun ga tafiyar mu. Haka aka yi, sai suka miƙa musu, suka tafi suka bar su. Na san kuma likitan da ya man aiki a ido, nake gaya masa, ne likita a Lagos haka, sai ce masa, ai muna da sashin kiwon lafiya, muna da likitoci ƙwararru da nurses da kula, muna kuma kula abubuwa don muna ma al'umma daban-daban aiki. Na ce cikin abubuwan da muka yi, mun taɓa ba masu ajiyan jini, jini na mutum 5,000. Ya ce kai ya kai ya kai ya kai, da gaske? Ya ce ba a taɓa yi wani abu mai kama da wannan ba a ƙasar nan. Na ce mu za mu iya ba fiye da hakan, domin shi lalle mu ba su, su sun zo sun sha rubuto takardun godiya. Jini suka ce kuma jini mai kyan gaske aka raba su, dawo wasu an ba su jini aka yi treatment, sai a ga da cututtuka na ɗayan mako sai a gan su fes. Ce yanzu jini na mutum 5,000, na ce har fiye da haka. To kaga al'umma ake ma aiki, al'umma ake ma aiki. Amma ka san mutum wanda ba a son ka, ba a son ka dai ba, ko mai kai ma ba a so. Na taɓa faɗa ma wani irin wannan magana, ce kaga muna da sashen da ke kashe gobara. In an yi haɗari kuma mutane sukan zuba a guje tsakanin hanyar Kano zuwa Kaduna har zuwa Abuja. Suna da hadda babura, sukan garzaya a guje da mota su je su ɗauki mutane su kai su asibiti. An sha haka haɗari, sai kaga su ba, gwamnati ba ta da komai da za ta taimaki mutane. Kuma galiban haɗuran ma da yawa ana aukar da su ne. Saboda me? Za ka ga matacciyar mota akan hanya da ramuka. Duk duniya nan ba inda titi ke da rami sai a ƙasar nan. Ƙasar da tsinannu ke mulki. Ko ina za ka tafiya ka lafiyan kalau, kana tafiyan ka ne kawai. To amma sai nan wani ramuka akan titi. To da ramuka, matattun motoci ga su nan wuƙaƙe, sai a bar su kawai akan hanya, a ta karo da su. Ko kwanakin baya gab da wannan ran sallah ɗin nan, sallah babba ɗin nan. Yaushe muka yi sallah? Ranar Laraba. Yau kuma yau, to wancan yau kuma kwana 10 da sallah kenan. Yau kwana nawa da sallah? To lokacin da sallah ɗin dai aka ce ainihin hanya ta toshe, hanya zuwa Kaduna zuwa Abuja, hanyar ya toshe, an tsaya cak ba a tafiya. Sai har samu suka je suka kai, har da sojoji suna kallo. Har samu suka je suka buɗe hanya. Hanyar, sai sannan aka samu aka shiga wucewa. Sai sojojin suka tsaya suna kallo. Su kuma daga baya su waɗanda suka an buɗe masu hanya hawa suna kawo wani ɗan gudunmawa na ɗan kuɗaɗe, aka ce ku riƙe kayan ku, mun yi saboda Allah. To kaga kenan, na tana ce ko na taɓa gaya ma wani ce kaga haɗura na yawan aukuwa inda ba don taimakawan ƴan uwanmu su je su ɗauko marasa lafiyan ba, sai dai su mutu. Ya sha auku akan tsakanin Zaria zuwa Kano da tsakanin zuwa Kaduna, Har zuwa ma Abuja sukan je su ɗauki mara zafin su kai asibiti. Sai in ce, to amma ka san wanda ba a so ba a gani ko me ma ba a gani. Ba san ba kai ta faɗan wata magana kila na faɗa. Wani makwabcin mu a Gyallesu, gidansa ya kama da wuta, yana Abuja. Yan uwa suka je suka kashe gobara, har da wani wanda aka ce ko ya ci maganin wuta ne, wani ɗan uwa ya hau kan kwanon yana cin wuta, ya ɓare, ya shiga cikin garejin motan, ya buɗa, ya aka tunkuɗo motan waje. Wasu mutane suka zo har suka saci kawo kan waya, aka bi su da ƙarfi, aka ƙwato wayan, aka ajiye mishi, aka yi gadi. Ya dawo, mutane suna zuwa sama shi jaje. Sai wasu suka zo suna, kai, wannan ɗan mutum mishi. Sai ce, ai da ƙyar muka samu muka shawo kan abin. Sai wani ya ce cikin mutane, ce, gafata mal, abu da gaskiya, ga dai waɗanda suka taimaka, wanda su suka ba don su ba da ba gida, kuma da baka sami komai ba. Amma ya kasa faɗa, kuma yana da lamban waya, kuma ko ya bugo ya ce ya gode. Haka wani shi kuma ɗan majalisa mai wakiltar Zaria a tarayya, shi ma lokacin 2011, lokacin da suka dunga bi suna cincina wuta gidajen yan PDP, to shi ma ɗan PDP ne suka zo, shi ma a tsakanin akan titin da nake a nan yake, Wali Road, ni ina number 1, shi yana ko number 13 ne. To suka zo ƙona gidan, har ma sun cinna ma gidan wuta. Yan wasu suka kashe, suka kore su, suka sa kafin dai ana ta raga da su, ana koran su, suna dawowa. Da suka cinna wutan aka kashe, to sai yan wasu suka ce tunda abin haka ne, tunda su ma da tsiya ne, ma bari ku ga tsiya. Sai yan wasu suka ɗauko adduna da su suka ce, to to to, sun ci albarkacin malam, ya ci albarkacin malam. To sai suka bar unguwa. Sannan sai yan uwa suka kukkulle kofofin unguwa, ya zama duk ba wani gidan ɗan siyasan da aka ƙona. Har mu kawo kuma sun farma kiristoci, duk kiristocin ma aka kare su. To shi ne nan shi wannan ɗan majalisa ɗin da fa yakan zo gidana kafin ya zama ɗan majalisa. To wallahi shi ma bai zo, ya ce da ba duk malam ba da gidansa gawayi ne, haka yake faɗa mana. Amma bai zo ya ce ya gode ba, sai ya gode ba. Sai su kiristoci ma suka zo, matan suka zo da yawa, har suka ce, mun gode, Allah sa ka zama shugaban kasa. Na ce ba da irin wanda Jonathan yake yi ba. In dai irin na Jonathan ne, Allah kiyaye. To ana gaya muku ne a fahimci cewa lallai ayyukan da muke ba don kanmu muke ba. Domin lokacin da aka yi na wannan rigiman 2011 ɗin nan, akwai wani wanda da yana unguwan ne, yana unguwan Gyallesu ne, sai koma inda ake cewa filin idin Mallawa. To an ƙona gidansa ƙurmus. Ya ce ya baƙin cikin barin Gyallesu, da yana Gyallesu za ba abin da ya same shi. Kuma a Kaduna shi ma kazalika an kakkare waɗansu gidajen 'yan siyasa. Har duk wanda aka ƙona gidan sai shi kai ya yi takaicin unguwansu ba 'yan shi'a. Da 'yan shi'a da gidansa na nan. To amma kaga wanda ba a so, wai mu ne 'yan tashi hankali, mu ne masu tsara hanya. Na sa akwai wani rikicin da aka taɓa yi ma har su matan sojojin sun gudu sun dawo Gyallesu. Har da aka yi musu wani aka ce wa gashi nan wayan shi'a za su kawo masa, suka ce ƙarya ne. Lokacin da aka kawo mana hari nan, ai su wajen su muka samu mafaka. To ga irin su dai, ala ayi halin wanda ke yin abu don Allah ya abin shi don Allah. So makiya kuma dama ba burge su za a yi ba. Kar ka ɗauka kuma wani zai iya kwaikwayon mu. Ba lallai ba za ka iya kwaikwayon mu ba. Don akwai bambanci tsakanin mai yi don Allah da mai yi domin ko ya sami suna ko kuma ya sami kuɗi. Muku misalin, an ce akwai a Jos wasu 'yan uwa sun wani gata ruwa na shiga cikin gidajen mutane, suka kwashe wurin, suka yi mashi hanya, suka yi kadarko. Sai 'yan unguwan suna ta sa musu albarka, kai, ko mai suke ce ko 'yan shi'a suke ce ko 'yan mai suke ce, amma Allah ya musu albarka, wallahi da ba don haka ba duk ruwa da ya ci mu. Kaga inda ruwa haba, sai 'yan ƙungiya suka jawo shi.
Su ma sai suka je suka yi wani ɗan kadarko, da ruwa ya zo sai ya kwashe. Suka ce kaga wanda aka yi ba don Allah ba, wasu ma za a yaba musu, wasu ma za a yaba musu. Kuma haka nan akan yi abubuwa da dama, za ka ga in yan uwa suka yi, wani ba iya kwaikwayo, wani ba iya kwaikwayo. Al misali, yan uwa sukan ɗauki wani kama kansu cewa in watan maulidin Annabi ya zo, to duk jaririn da aka haifa in aka sa masa sunan Annabi, to za su ba da ragon suna. Mutanen gari fa, mutanen gari yawa. To wani aka yi masa haihuwa yana fantsam fantsam, bai san yadda zai sami ragon suna. Ka ce ka je wajen yan shi aka ka ce za ka sa masa sunan Annabi. Ya ko zo ya faɗa, aka ba shi rago yana mai. Ya ce sai mai kuma? Aka ce shikenan, in dai ba dai ka ce za ka sa masa sunan Annabi ba, eh to shikenan, ya ka yanka ragonka. To kuma watan haihuwan Sayyida Zahra kazalik, ba ma wanda aka haifa aka sa mata Fatima ba, sai aka ce duk wanda za ta yi aure a wannan watan, ko ma mai sunanta, ko ba sunanta Fatima ba ne, ko sunanta Hassatu ne, ko Hindu, inda za ta yi aure a watan haihuwan Sayyida Zahra, to za a yi mata kayan ɗaki. To shi ma wata yarinya babanta yana ta fantsan fantsan, bai san yadda zai aure da yarinyar ba. Aka ce ka je, ba dai wannan wata za ta yi aure, ka sa a ranar watan kawai, shikenan za a ba. Aka haɗa mata kayan ɗaki. A lokacin na ina maku da labarin da ne, a kawo Kaduna ne, lokacin an mata kayan na 200,000 ne, amma yanzu sai dai miliyan 20 zai wannan aikin. To shikenan sai wasu suka je suka ce mishi kar ka yadda, kar ka yadda, suna neman su maishe ta ɗan, suna son ɗan shi a aure ta. Sai suka zo wai an ce sai ɗan shi'a ya aure ta. Suka ce in ɗan shi'an ya zo ya aure ta, kar ka ba shi. An yi saboda albarkacin Sayyida Zahra ne, yar manzo Allah. Duk wani ɗan shi'an da ya zo neman aure, kar ka ba shi. Sai suka sake ce kar ka yadda, wannan yaudara ce. Me ce to yadda za a yi, ni ba zan iya mata, tuntun nake son aure da na kasa yin kaya. To sun zo za su kunce in karan ku. Suka ce to ka je ka ce musu su yi maka ne, sai ka mayar ma yan shi a kayansu. Sai ya je shi masa to yanzu gashi su kaya, yanzu ku yi man sai in mayar musu kayan. Suka ce a ka kawai ka zo ka irin wannan inda ba ga sunan da yawa labarka da suka auku so da yawa. Akwai bambanci tsakanin ai mai yi don Allah da mai yi don yi ko yi suna ko wani abu. Ba fa za su iya ba ne. Shi yasa in suka gan mu nan suna abubuwan sai suka ce ba sa ganewa, ba su ganewa. To sha'anin kiwon lafiya da yake abubuwa komai ya taɓarɓare a ƙasar nan, komai ya gama taɓarɓare, ba wani ɓangaren da bai taɓarɓare ba, komai ka ɗauka ba abin da bai taɓarɓare ba. Sha'anin koyarwa ne, karatu ya taɓarɓare tuntuni, tun ga primary, secondary, hajji, duk an taɓarɓarar da komai, an lalata komai. In ka zo kuma sha'anin civil servant ma an lalata, sha'anin kasuwanci ma da noma ma duk an lalata. Kai ba abin da ba a lalata ba, komai ne an bi an lalata. Sha'anin tsaro duk an lalata. Shi ne fi tsanani, shi ne fi tsanani yanzu. To wai an magana akan batun shaye-shaye. To kun san shaye-shayen nan makami ne, makami ne, suna ce mashi software. Suna cewa makami iri biyu ne, da hardware da software. Makami hardware su ne bindigogi da harsasai wanda ake harbi a karkashe mutane, to suna amfani da wannan. To amma suka ce shi ɗayan wanda ake yi mai taushi ɗin, ba ƙarfan ba, da ƙarfi mai ƙarfi da mai tattausa da ƙarfa. Shi ƙarfan shi ne bindiga da harsashi wanda za a harba a kashe mutum. To amma shi tattausan shi ne a lalata tarbiyya. Suka ce shi kuma ya fi ɓarna. Duk inda suka ƙasa ta fi ƙarfinsu ta wani ɓangare, sai ce a tura mata tattausan makami. To in tattausan makami, farko abin da zaka yi, to a lalata matasa.
Domin yara su ne manyan gobe. In aka lalata su, gobe mai za a samu? In aka sami lalatattun yara yanzu, nan ga lalatattun me za a samu? Lalatattun manya. Duk da kaga tsohon banza, yaron banza ne ya ci gaba. Na wani aka ce yana wa'azi, ko yana ma yara wa'azi, yana ya shi lalataccen tsoho ne. Sai ya ce, "Kun gan shi nan?" Shi fa yake faɗa, ba nan ce. Ya ce, "Kun gan shi?" Sai ya ce, "Mun gan ka." Sai ya ce, "To, ku yi karatu." Sai ya ce, "Wa ke so ya zama irin?" Sai ya ce, "A ba mu so mu zama." "To, ku yi karatu, ku yi karatu." A wata wannan talabishin daga wani shi ma ya lalace, wani America ne, talabishin aka nuna shi ya lalace, matsawar lalacewa. Sai yana ce ma yara, "Don't go near it." Ya dan ƙwaya ne, ce, "Don't go near it. Look at me. Who wants to be like me? I ruin myself." In ji shi. Wala abin takwas sosai ya lalace, mu mun lalacewa. Ya ce, "To, ku saboda kar ku fara." To shi makami ne, shi ƙwayan makami ne, suna amfani da shi wajen lalata tarbiyya da kuma sa matasa su yi masa aikin da suke so. Akwai daga cikin da yake ba ƙwayoyin iri-iri ne, ka faɗi wanda suke, wanda ke ba an yi su domin ƙwayan ba ne ma, kamar Benylin na magani, maganin tari. To ana abusing ɗin maganin ne, ainihin magani ne da ake amfani da shi asibiti, amma sai su sha shi ba yadda ya kamata ba. To banda wannan kuma da waɗansu abubuwan da dama ba an yi su domin a matsayin magani ba ne, amma sai su maishe su kayan maye. To duk irin gasu nan iri duk sun bazu. To kuma akwai wanda shi an yi shi domin ya zama shi kayan maye ne, kamar heroin wanda akan ma mutum alluran shi ɗin nan. Ce to in shi wannan ya fi lalata matasa, domin idan mutum bai yi ba yana zama wani iri ne, ya dinga wasanni kamar yaro, ya riƙa caka, bai kuma ji, baya jin daɗin jikinsa. To idan aka ce, idan aka nuna masa, mun lokacin wannan, tun lokacin Buhari na mulkin soja da aka tsare mu, an tsare mu da wani ana ce mashi Kazim, ya zo yana Faransa ne, bai ma iya Ingilishi sosai bai, na haɗa da Faransanci, ya daɗe a Faransa ɗin. To kuma shi mutumin, ko ya ce mutumin Ogun State ne, ya sauka a airport, bai iya Ingilishi ba sosai, kun bai iya Yoruba ba, kun bai Yarbe ne. Aka ce kan mutum ya ce Ogun, suka yi Yoruba, ya ce ai bai iya ba, shi aihuwan Faransa ne. To shi kenan ne sun kawo shi, sun tsare mu tare da shi, suka ce wannan to a jin a takardar sun ga abin nan, takardar da ya nuna shi ya zo da shi nuna ma ɗan uwansa, an kulle shi, an tsare shi a kurkuku akan yana sai da wani irin nau'in drug da ake mashi cannabis. Yana sai da cannabis ne. Cannabis bai ma kai wiwi ba ko shi ga yake abin hawa hawa ne. Shi cannabis ya ce bai da matsala sosai. Shi yake ba mu labarin heroin ɗin nan, ya ce idan mutum ya mallaki wannan heroin, ya nuna ma ɗan heroin wanda bai da shi, ya yi masa haka, ya gani, zai zo ce, ya ce sai ka kawo man mota Peugeot sabuwa ga, sai je ya sato ya kawo, ya mashi kuma takardu, ya rubuta sunan sai ce ya sayar masa bisa farashin da ake sayarwa a kasuwa. Ya ce in an kama ka, ka ce ni na sayar maka, na gode da ka bani heroin, zan je maka prison. In an kama mutum, ka tuka motar ka lafiya lau, ce kai na ka samu wannan, na sa da ce ga wanda ya sayar ma, da address ɗin su, sunan su, komai, aje aka same shi. Kai ka sayar ma wannan motar shi? Eh. Nawa ka sayar mishi? Gashi da farashin ta na kasuwa, kaga ba na sata ba kenan. Ya ce su ce masa, to ina ka samu ta? Ya ce na sato ne. A ina ka sata? Ya ce ga inda yake sata. To kuɗin da ka sayar da mota, ina kuɗin? Ce sai ce to shikenan, a kai shi kotu ya ansa laifinsa. Ana faɗa kaya ka zai ce yes, yes, ya yi laifi, ya tafi prison. Shi ya gode don ka ba shi horo ne. To abin da ya fi muni, wani shi ma mun zauna da shi a Kirikiri ne wannan, shi ma ya aiki a embassy ɗin Najeriya a London. Yana wani yana ɗan hannunsa kaman shanye ne haka. Yake ce mana ai hatta kisan kai suna sawa ai. Sai su ce mashi in zan baka wannan, amma sai ka kashe wancan mutum, wala kuma zai je kashe in dai wannan drug ɗin ya shige shi. Shi tir, Allah ya sauke. To shi ai actually makami ne, makami ne. Ya lokacin da suke ba mu labari wannan shekara nawa kenan, na ga muku labarin 80 da 5 kenan, lokacin muna tsare a Kirikiri kafin a hambar Zankalele. Yau shekara 40 da nawa kenan? 85, yau shekara yau 41. To ina wancan lokacin kenan. To a lokacin muna bai zo ba wani abu mai kama da wannan da ya zo ƙasar nan ko kama. Ko kama. Akwai dai yan wiwi. Kaga ana samun yan wiwi wiwi kawai ana, amma ba a san duk waɗannan nau'in drugs ba, ba a san su. Sun ba san su. To a lokacin har muna cewa kai Allah kiyaye kada irin wannan ya shigo ƙasar nan. To yanzu su abubuwan nan sun fara shigowa, ana shigo da su a matsayin makami ne. Don suna, mun kama wani ɗan security a Gyallesu, yana sayar ma yara da ƙwaya arha, yana ma ba su kyauta. Da aka kama shi sai aka ga ID card na security tare da shi. Ya zo ya zauna, ana son yaran su lalace ne, ana son a yi amfani da su su kawo mana hari. Da su da amfani suka zo za su kunna, za su cinna ma gidan wuta. Da su yaran suka yi amfani, har da su ɗan liman. Duk sun lalata su. Sai aka samu lalle shi yana ba yaran ne ƙwaya. Kuma mun yi wani shiri na ceton 'yan ƙwaya. Aka tattara 'yan ƙwayan, aka yanka rago, aka gasa, aka ba su, aka ci abinci, aka shinkafa da miya da kuma nama gasasshe, aka ba kowa turmin shadda da kuɗin ɗinki. Haba, suka yi ta murna. Suka yi yawa, suka ce daga sun daina shan ƙwaya. To da aka yi na nan Gyallesu, aka je aka yi unguwan Jaba can a Sabon Garin Zaria. To ai wayanda suka tuba ɗin wallahi kama su aka yi. Har zuwa waƙiya ina ta tambaya ina wannan, ba san inda aka yi da su. An yi Abuja da su, ba a sake jin labarin su. Muna jin sun kawar da su ne. Shiru, tun da aka kama su ba a sake jin labarin su. Wai me yasa suka tuba? Sai muka gano to wannan shiri ne. Gaban ina da ɗan wani experience da zuwa na Los Angeles, America. Mun haɗu da wani Abdulkarim, Mujahid Abdulkarim. Yana can ne, shi mutumin can ne. To shi kenan sai yana ba da labarin yadda su baƙaƙen fata ake tura musu irin wannan shaye-shaye. To shi sai ta ƙoƙari ya hana, yana ta sa su a tattauna a daina shan ƙwaya. To ya ce har Reagan sai da aka aika a kira shi, Reagan ya ce ya gode. A sani san ya fahimci cewa ashe gwamnatin America ita take da hannu a kai, don sa son ta lalata baƙaƙen fata, yaran su riƙa shaye-shaye kawai. To sai ce sai sa su suna da wani abu suna ce shi gang. Gang ya fara zuwa nan, Allah ya sauke. Dama duk labarin shi muke ji. Wani abu ana ce mashi gang. Samari ne suke da ƙungiyarsu. Na ji an ce suna kallon Indian film da wani Rawalpindi da Madras da ina ne a cikin gang ɗin. Fim ɗin Indiya da aka fassara da Hausa. An ce sun fara kwaikwayo. An fara 'yan shara. Allah ya sauke. To shikenan gang da muna jin labari ne kawai a waɗansu wurare gang. Suna da ƙungiya ne, samari ne kuma matasa, suna da ƙungiyoyi daban-daban. To akwai ƙungiyar da ake ce ma Blood, akwai wanda ake ma Crips. Da Crips da Blood ƙungiyoyi ne guda biyu, kashe-kashen juna suke. A ce an kashe ɗan Blood, an kashe ɗan Crips, kashe Blood. To ya ce yana ba labarin ce sai suka tattara suka yi truce, aka yi rantsuwa cewa daga yau ba za a daina kashe juna. A wani masallaci, ya ce ta a masallacin ce har sun taɓa kashe na'ibin liman, ya zo ya kira sallah, wani ya shigo ya harbe shi da bindiga. Ina masallaci inda suka yi truce ɗin. To ni abin ma da ya bani tsoro da shi, da ya ɗauke ni a mota fiyu sai kai ni unguwan 'yan Crips ɗin. Hawa ne yana cewa anya wannan ba spy ba. Na ce ba muka spy na magani da me. Na ce sai kuma ya ɗauke ni 'yan Blood ɗin. Da ya je su kuma in sa su ga har da su runguma. Na duk na damu mai sa duk sun tuba da 'yan gang ne. 'Yan gang ne sosai amma sun tuba. Amma da ban tsoro gaskiya. Tana gaya muku ne wannan ba mu tsammanin zai zo nan. A lokacin wannan ina ga wuce shekarar 93 kenan na je 93. Na tafi can ina jin watan a can ma na Kirsimeti Disamba ɗin 93 har January 94 ina can. To a lokacin ne. To shi ma bai zo nan bai zo gang shi ma ya zo. Na ji aka ce a Kaduna akwai wasu sunan su 'yan shara shaye-shaye suke. Su shaye su shaye-shaye iri-iri. Wani da ya sha abin ya haɗu kafin ya fita Sai ya kashe uwarsa. Sai kuma akwai 'yar uwansa ta ce, "Ah, ya za ka kashe mama?" Ita kuma an ce ana Juma'a mai zuwa za a yi aurenta. Ban san kowace rana ne ba, an ce dai a wannan makon za a yi aurenta. Budurwa ce, shi ma sai kashe ta. Kuma aka ce ita take taimakonsa duk a gidan, ita shi da shi ɗan ƙwaya ne, ita kowa mai abin da ya shafi da kula da shi, ta ba shi aure, ta ba shi abinci, sai kashe ta. To da zai fita sai akuyan gidan ta ce mai, ya ce shegiya, za ta je kotu ta ba da shaida. Ita ma ya kashe ta. Tir, Allah ya sauke. Zan ya fita. Yan unguwa aka zo gida duk ga uwa da uba, uban bayi nan, uwan da yar uwan ya kashe su. Na akuya da sauƙi. Ma shi kenan ya fita. To yan unguwan da suka kama shi, su ma suka dunga lallasa shi kafin su kawo shi prison. Sai su kama su ɗaga, sai su dare ya faɗi, sai su idan yana da makami, in sun je kama shi da kyar kai suka kama shi da makaminsa. To sannan ne suka dunga lallasa shi, sai da sannan suka miƙa ma 'yan sanda, daga baya aka yi kotu, aka kawo shi prison. To ya lalace a prison ɗin, ya mugun lalacewa. Har ma alƙali da aka je kotu ya ce a sake shi, bai da hankali. Don har yana shan ruwan kwatami, har ma bayan gida yana ci. To, Allah ya sauke. Kuma yaro ne wallahi, yake nan ƙarshe dai ya mutu dai. To wannan irin lalacewa, wannan irin lalacewa. Wasu ma su an ce 'yan shara za su je operation, suka fito da daddare, sai wata tsohuwa ta ce, "Ku dawo lafiya." Ce shegiya. Mu dawo lafiya, suka zo suka sassare ta. Wai ta ce masu dawo lafiya, ta ɗauka su da wani wuri, ce ku dawo lafiya, shine nan suka dawo, a dawo lafiya. To idan suna saran nan komai suka gani sa, har da babur da mota duk suna saran su. To wannan irin lalacewa, wannan irin lalacewa. Ga batun shaye-shayen nan ba gaskiya makami ne sosai aka tunkuɗo. Benylin ɗin, kaga lokacin da aka ce Buhari ya ci zaɓe ɗin nan, to mutane sun riƙa zuwa suna karo. Kun san da an yi wannan karo, mutum ya tuƙo mota, wannan ya tuƙo, su buga garar, su yi su ihu. In mutum ya mutu a kai shi asibiti, kuma da jami'an gwamnati suna wurin, su suke ba da Benylin ɗin. In ka fita lafiya sai a maka kwalban Benylin ka hanta. In kuma ka mutu a kai ka asibiti, in ka ji ciwo a kai ka asibiti. Wai suna murna an ci zaɓe. Na ce mahaukata ne, sai wasu da wasu wallahi wasu haka, wasu ma da motar su suke, na kansu suke zuwa. Da babur, in ko kuma mota ta za ta zo a guje sai mutum ya sa kansa ta buge shi. Wai ya yi shahada. To Buhari ya ci zaɓe. Zaɓen farko kenan fa na 2015 kafin ya dira mana. Suka yi ta wannan haukato. To wannan irin al'amari da ban al'ajabi. Kuma dai ya zama ruwan dare kamar yadda kace har matan aure. Don ana gama wani gida a Kano, irin sarga ɗin nan na gargajiya, ramin da akan yi tsuguna. Aka je aka, ya cika, aka zo aka tona, sai aka ga kwalaban Benylin. Rutututu. Ya rasa yadda aka yi aka samu kwalaban Benylin a gidansa. Ya bincika, shi bai san waye ke shan Benylin ba. Ya duba 'ya'yansa duk ba ɗan Benylin. Ashe uwar gidan take sha. Kuma aka ce dillali ake kawo mata. Sai dillali ta zara sai ta da tufafi a sama, a ƙasa akwai Benylin. Sai ta ce akwai abin, ta ce akwai. Sai ta naɗe mata, tura mata, sai ba za ta. In ta gama sha ta wurga a masa. Matan aure. Aka ce matan aure suna ci haka kuma har da university lecturers. Wani sai a kai sai ya afa ya gaba. Amma wani aka za aka ji za ga ya yi fakin mota mai kyau, ya fito da Benylin shi ya zuba, ya wurgar da kwalban, ya ci gaba da tukawa. Sai ainihin kowa yanzu da har da likitoci. Ka san likitoci. Na ce wannan wani irin lalacewa ne. Wallahi wani irin lalacewa. Aka ce yanzu ai mutane sun zama 'yan Benylin da 'yan tramal.
To shi ma suna kaiwa prison. Ka san prison ɗin akan muna tsare a prison, an sha kama masu shigowa da tramal. So da tramal da kuma da Benylin mai shi codeine ɗin, da kuma da wiwi. To wiwi dama kaman common abin ne, an daɗe tuntuni prison ana tun tsare mu da aka yi 81 a Sokoto, mun san suna shan wiwi. Ko da aka yi ni Enugu ma, inda aka fara kai ni ma, aka ci abinci, aka huhura, aka nima aka miƙa mu. Na ce ai ni ko taba ma ba na sha. Suka sha abinsu, muka ci gaba da fira. To su aka haɗa na zuwa na iya. Tun 81, lallai wiwi kaman ba, wasu na mamakin ma wai yanzu mutum ya zauna a cikin prison ba shan wiwi, ya zai yi da irin wahalan da ke zaman wannan gida, sai an haɗa da wiwi. To amma yanzu abubuwan da aka shigo da su bayan wiwi ɗin sun yawaita. Miyagun abubuwa. To kuma gaskiyar magana, inda ƙasar nan da gaske ne muna da hukuma, to za a yi faɗa da abin. Kun san sun yi wannan amfani da irin wannan, sun kai miyagun ƙwaya irin wannan a Iran kafin revolution. Kafin revolution ɗin Iran duk sun lalata matasa da shaye-shaye. To har ma na ga wani rubutu, ban iya karantawa ba, da Farsi ne dai, ba na iya Farsi ba ne. Sai ina karantawa da ba na iya Farsi ba. Sai na ce, sai na ga an sa Imam Khomeini a jikin ban katanga aka rubuta. Muna tafiya za mu je wani gari Kashan. Sai na ga a gidan jikin wani katanga a wani ƙauye an rubuta. Sai aka sa Imam Khomeini. Sai na tambayi me ne aka rubuta, suka ce Imam Khomeini ya ce ceton ɗan ƙwaya kaman ceton rai. Sai aka ce Imam Khomeini, ceton ɗan ƙwaya kaman ceton rai. To suka an ta aiki wajen ceton rayuka, rehabilitation. Haka sai an yi rehabilitation. To aka yi ta aiki har aka raba, aka yi kuma faɗa sosai da shigowa da ƙwaya. Hatta America da suka kai abin nan sai da suka yaba masu. Don su an hasarar ma'aikata da yawa akan shi, ma'aikatan custom da suke kama a boda su hana shigowa da drug, har ya zama an kawar da miyagun ƙwayoyi da suke shiga wurin. To ba ƙaramin aiki suka yi ba, har an sami shahidai akan hakan. Saboda ka san ana samun kuɗi ta hanyar shi, musamman cocaine, shi sai manyan mutane su yi ta'amuli da shi, kuma ana samun kuɗi ta hanyar cocaine. To ainihin faɗa da shi zai wahalan gaske, saboda ana samun kuɗi. To kowane irin nau'i ma ana samun kuɗi, har da wanda ake abusing ɗin, wanda ke gashi magani ne amma kuma yanzu an maishe shi wani abu daban. To shi ma duk sai ya tsada, ai ta kuma siye. To irin wannan lalle tabbas makami ne aka ingizo mana. Kuma yanzu kaga irin wannan irin yan bandit ɗin da sukan bayyana da bindiga, yan bindiga da ake sun bayyana sai ta kisa ba kan gado. To ai suna shaye-shaye ne, shaye-shaye ake musu. Za ka ga yara yan ƙanana an ba su bindiga, ba sauran suna harbi, kowa ma suna harbewa. Da tsoho da jariri duk sai su harba. Su ba abin kai magana da su ba ne. An ga man, aka ce man irin wannan sun je wani gida a Zangon Shanu, na ga mana wanda take ga mana, Dakta, Professor take da Fatima Ismail, ta zama assistant professor ko? To, ta ce a unguwansu na irin waɗannan ma suka zo unguwan suka shiga wani gida suka kama mutanen gida, suka zo suna zuba su a mota za su bi da su. To akwai ɗaya tana da ciki, ta cikin kuma ya tsufa, da ƙyar take tafiya, suna cewa ta kama ta kasa, kawai sai suka harbe ta, suka tafi da sauran. Ce don Allah to me na harbe ta? Tunda ba ta iya tafiya ba, aƙalla su bar ta mana, ko su tafi da sauran. A sai suka harbe ta kawai. Sun da ba tana da ciki ba ta iya tafiya ba, an harbe ta. Ka lura da wannan, a san aikin ba na hankali ba ne ko? Na wani yake gaya min waɗansu da suka tsare shi suna dukan shi, shi ofisa ne na soja. Sai ya ce to ya ɗauko yaron shi ne daga makaranta. Sai sun ce, "Bring that man," yaro ne ƙarami. Ka san ɗan ƙwaya yana ganin jariri ma a matsayin babba ne. Ya ce, "Bring that man." Aka dunga dukan yaron. Shi ba dukan sa ya dame shi, dukan yaron da ake, wai "Bring that man," kawo wannan mutumin. Shi ma aka shiga dukan shi. To, saboda ainihin in aka bi samu suka bayyana kawai su harbi kawai suke, ba abin da ya dame su. A yanzu kawai suke sha. To wannan makami ne sosai. Kuma ina suke samun waɗannan ƙwayoyin? Har a daji suna sha. Me yasa wannan ƙwayoyin duk suka wadata a ƙasar nan sosai?
Ana fama da yunwa, ana fama da yunwa, amma ƙwaya na nan. Kai ka san policy ne na mahukunta ko? To ba su kuma damu ba, ba wanda za ka ɗauka ya damu. Ainihin wato aiki ne da sai an, domin su ma 'yan ƙwaya ɗin nan suna sai an kai su asibiti, rehabilitation za a yi masu, sai an kai patient ne su, kaga marasa lafiya ne. Ba abin wai yanzu kamar irin da yawan suke ce bandit za su wuta da wuta za a karkashe su, ce to gaskiya ba adalci ne ba ma a je a kashe 'yan bindiga ɗin, tunda su ma victims ne. Kamata a kama su, a kai su asibiti, a nema musu lafiya. Duk da yawa ma ba cikin hayyacin suke ba. Jiya da muke ɗaurin aure ke faɗin da ake ana ƙwara gai na faɗi a gai ana ƙwara a mana ba babban latani wannan laifi. Ana ce akwai wani wa'yansu Fulani da suka zo na da wani ardo daga Taraba da ya zo ya ce ma akwai 'ya'yansa biyu, tagwaye Hassan da Hussaini, an kwashe su bai san inda suke ba. Kwasan yaran ake aje a sa su a dole. Ranar ma sai aka tura maka ce wannan dattijan ma sun ɗauke shi a gidan sun je sun kashe shi. Saboda sai jiya ma sai wani ce wannan dattijan an je an kashe, suka ce ai saboda ya ƙi yarda da zalunci, ya ce shi bai yarda da wannan abin da ake ba. To sun kashe shi. To abu na shi ai ko wani wanda yake ba mu labari a Kazaure ya ce ainihin wanda Kazaure ka yake ba shi ma na je Kazaure ba ne, anan ne ana aiki cewa ainihin wannan ardo ya ce ƴaƴansu ana kama su ne a ce musu in ba su shiga wannan ƙungiyar 'yan bindiga ba za a kashe 'ya'yansu, kuma in mutum ya ƙi yarda za su je su kashe 'ya'yan nasa, tilasta musu ake. Saboda haka su wa'annan su kansu victims ne, wato kamata ya yi a yi rehabilitating ɗinsu ba a kashe su ba. Kamata ko da suna kisan kai ai suna yi ne a fin sun fita hayyacinsu, kamata a maishe su masu hankali tukuna. Don a doka akwai ko da mahaukaci ne ma ana mashi hukunci, amma ana mashi hukuncin mahaukaci ɗin, ba ana mashi hukuncin mai lafiya ba ne. Akwai a prison da yake ana aje marasa hankula, ana ce akwai lunatic, ana sa wani criminal lunatic. Criminal lunatic shi mahaukaci ne amma ya yi laifi ko kamar ya kisan kai. To amma yadda za a treat ɗin shi da bayan nufin za a kashe shi ba, yadda za a yi mashi daban ne, amma shi ma ba wai yana nufin in dai har an za a iya tabbatar da cewa ya sami lafiya, ya har ya fahimci cewa shi ya yi kisan kai amma bai san ma yi ba, ko ba lura ba. To kaga ainihin shi kaga za a yafe masa, ba wai shi kenan sai a ce, amma akwai wanda yake san ba za a sake shi ba, sai dai zauna a ta tsare shi har ya mutu, amma ba kashe shi za a yi ba. Ko wanda za a ɗaure shi, za a mishi ɗaurin rai da rai, saboda shi in ya fita zai sake crime ɗin. Sannan kuma an zuwa last zama da na a Port Harcourt prison, mun zauna da wani ɗan Kalaba, muna ce mashi Ete. Haka su Ete kamar malam kenan a wajen su. To ni ban san sunan shi ban da Ete, yana ta mai yakan ta gyara mana bene ta nuna mana wajen aiki sosai. Ko cikin rana sai kan ce a Ete kuma kana aiki cikin rana, ce a yanzu nake jin aiki. To in ce me ya kawo shi ainihin ashe yana suna haya da keke. Ana haya da keke ana? Kamar a caɓan keke ana yi. To su suna shi dai ɗan acaɓan keke ne. To shi kenan yana zaune tare da yarsa sai ita yan tana da 'ya'ya guda huɗu, yana yarsa ce uwansu ɗaya uwansu ɗaya, so suna tare yana wajenta. To su yaran sai suna ce mishi sakilis sakilis, wai ɗan acaɓan keke sakilis sakilis. Rannan ko ya ɗauko ƙardo ya daɓa masu duk huɗu, duk gaba ɗayan sai ce ya dubi gawakin ce yanzu ku sake ce man sakilis ɗin mu ce. Ce kai wannan ta ga bala'i, Allah da ya sauke. To irin shi criminal lunatic kenan. Wallah shi irin wannan ba sakin shi za a yi ba. Wato ina ga muku ne wato inda a ce akwai hukuma da gaske wanda ba ita hukuma ba ita take wannan haddasa wannan bala'in ba, wannan ita take haddasa bala'in. Kuma ko ba ita bace ma an ka gama za ka ga ba wanda ya damu, ba wanda ya damu. Ban san ko sun damu da yake har janarori ma ana kamawa ba. Yanzu an kama janarori guda nawa aka kama, an kama fa da yawa ba, an sha kama janarori a daji da su, kuma ba akan sake su ba wasu lokaci.
Kamar jiya an ba da labarin an kashe wani general retired, amma an kashe shi. Ko sun wai kuma wai an je karɓo gawan. An karɓo ko? To ya aka yi? To an san inda suke kenan. Kun san lokacin da suka yi nan wanda suka kama, suka harbi jirgin da za shi Kaduna ɗin nan daga Abuja, suka yi daji da su. Sai wata tana naƙuda, sai suka je gari, suka je Kaduna suka ɗauko likita, ya zo ya taimaka ta gama haihuwa, aka koma da shi. Tabbatan su wa'annan wani abu ne da aka sani. Kila su ce a zo a karɓa, gashi nan, a zo a karɓa, sai a zo a karɓa. Abin da ban alka san wannan rainin wayan ya cika yawa ko? Wannan wayan ya cika yawa. To ni ban san yadda za a taɓi mutanen al'umman nan su motsa ba, don duk iya shege na arewa ake. Duk mutum ya lura akan arewa ake, kuma sun shiru. Su ɗan arewan aka bashi muƙamin ya samu nasa shi ke abin da ya dame shi. Sai dai in abin ya zo kansa sannan ne zai damu, kuma yana zuwa kan kowa. To mun ne ban san irin wannan maganar security wani abu ne wanda yake bayi da abin, sai dai mu iya ga abin da mu iya yi ko. Ana amma rehabilitating mutane akan ƙwaya ai da wahala. Aikin da ai sai revolution in an yi sannan za a yi maganin wannan. Amma dai ba yana nufin ba za mu yi ba, don kamar ce muku ai mun yi, mun zama ma da 'yan ƙwaya suka ce sun tuba. Har da 'yan sace-sace. Kun san wani wanda da wani Mamman Maye, na tambayi ina Mamman Maye yake, aka ce yana nan har yana wa'azi. Mamman Maye da ya zo ranan shugaban su ma irin 'yan bangan nan da wanda suka tuba ɗin, ya zo ya ce to yanzu ranar, kun tuna da jawabin da ya ranar Maulidi ko? Ya ce to yanzu mun riga mun yarjejeniya, ba sauran sata, mun daina sata, kowa ya nemi sana'a. Sadaqallahul azim. Wanda ina ga haka, ai shi ne shi bayanin da yi ne sai ce kuma sadaqallahul azim. Wato sun tuba, sun yi, sun daina sata. Kuma ya lokacin da suka zo nan da ana rigima tsakaninsu da 'yan Tudun Wada, muka kira su muka ce gaskiya a daina wannan. Sai ce tun da manya sun sa baki, saboda haka shi ke ba za a rama ba. Da tsakanin sai waɗannan 'yan uwan su sai sare 'yan uwan waɗannan su sare 'yan uwan. Suka ce to tun da manya sun sa baki ba sauran sare-sare kuma. To daidai gwargwado mun ɗan yi, amma mun lura cewa kamar su mahukumtan ba su so, ko kuma magidantan mahukumtan ba su son mutane su gyaru. Kamar da ce maka sun kwashe 'yan jaba ɗin nan suka yi, ba sake jin labarinsu. Amma daidai gwargwado za a yi kamar taimaka mutane, musamman a haɗura ɗin da aka yi. Sai ga an yi haɗura an bar mutum, ko makawar da mota. Ba su da jon irin wani motar su bana zuwa je John Way, saboda akwai wani kamfani ana ce mashi John Way, suna da irin wannan motocin. Sai wanda motar take janye motar da ta mutu a hanya, sai mutanen mana ce masu John Way. Kun san suna yakan zama kamar yadda suke ce mota mai babban taya suna ce mata jeep. Alhali asali jeep ɗin wata nau'in wani sunan wata mota ne. To amma da zaran an ga mota a babban manyan tayoyi, ƙaramar mota a manyan tayoyi, me suke ce mata? Yau jeep kawai suke. Har masu kamfanin jeep ɗin suka ce in ba jeep ba ne ka daina cewa jeep, ga jeep nan na zo. To ko Mercedes ne ko Toyota ne ko wani iri ne, in dai tana akan manyan tayoyi take, to mutanen ba za su ce mata jeep ne. To irin wannan na John Way na ba da irin shi daidai ko ba John Way ko da turawa, ai za a iya tunkuɗa mota a kawar da ita kan hanya. Maimakon a bata ita karo. Mutane su ta karo suna mutuwa, kuma ba abin da ya dame su. Haka suna cewa ba wai mota suka wata 'yan Road safety sun taɓa zuwa suka kawo mai ziyara nan Zaria lokacin kafin waƙiya. Suka zo sai nake ce musu, na ta gaya musu complain ɗin abubuwan da suke, suka ce haka da abin ba, har akwai wani roundabout da aka yi. Ana, mutane ba su da roundabout, ban san yadda yake ba yanzu, da na Ƙofar Doka da na Agwaro, an cancanza ko? Yanzu an yi flyover. To shi da round ɗin ai ba round ba ne, ba ma za ka san in baƙo ya zo sai zai karo. Sai suka ce ai sai da suka yi magana, amma ɗan kwangilan, ka san yadda kwangila take a Najeriya. An riga ya riga ba da nashi ɓangaren, an raba. Saboda haka yayi haka nan kuma ya bashi.
Ana ta karo. To sun ce musu, to ba ku da mota da ke zai gama matacciyar mota, ba ku da motar da ke janye mota in ta mutu? Suka ce ba su da shi. Ce a ba nan ko reshen ku na Zaria ba, a headquarter ku na Kaduna babu? Suka ce ko a Abuja babu. Sai wani ce ai ma ya, ina faɗa musu, sai ce ai wani ya je hanyar gidan shugaban ƙasa lokacin Obasanjo, motan ban ruwa mai ɗauko ruwa na tanki ta mutu akan hanya, shi ma shugaban ƙasan da ya zo ya kauce mata. Amma domin kar a ce ta mutu ne, sai aka rubuta wani abu ce "Men at work" aka manna. Nan ko ta mutu ne. Suka yi suka yi, ta kasa tashi. Motar da ke kai ruwa, irin ban ruwa ɗin, ta mutu akan hanyar gidan shugaban ƙasan, kuma aka na aka bata. Amma da suka sai sun sa "Men at work", za ka ɗauka da gaske na aiki ne, sai a wuce. Nan ko ta mutu ne. Suka ce ko a nan ma ba su da wanda zai je, ko a Abuja. Ce tur, wannan lalacewa har ina? Motocin kuma suna mutuwa, suna haddasa hadura. To kaga irin wannan daidai gwargwado, irin mutum da yake na ko kiwon lafiya ne, waɗansu abin sun fi ƙarfin kiwon lafiya. Mai kiwon lafiya zai je na tukuɗa mota sai har sawa ko? To idan an haɗari ne da akan ji a ɗaibo da sauransu. Da akwai yanzu akwai ambulance ɗin, akwai ambulance naka an ƙona man ambulance mu ba ku da shi sam. Kun san muna da guda biyu a Husainiya, duk sun lalata, sun ƙona su, sun yi blocking masu suka hana su yi aiki. Alhali lokacin da aka yi rigiman 2011, ambulance ɗin ne ke ta flying yana kai mutane asibiti. To amma kuma da suka yi waƙiya kawai sai suka lalata ambulance ɗin. Ya kamata ya zama akwai ambulance, ko da ya sa ambulance ba zai wadatar ba, amma akalla a wayansu wurare muhimmai ko ya zama akwai su. A lokacin akwai kayan aiki daidai gwargwado kafin waƙiya, duk an gama lalatawa kenan. To shi kenan, da yake akwai lokacin da kuka taɓa zuwa kuka taro a nan Fudiya Center, sai aka karanta mana bayanan 'yan kuɗaɗe. Sai ce to Allah, daga yau kar a sake karanta mana maganan kuɗi. Kai, abin da ban kunya, 'yan kuɗaɗen na kuma wai kuɗaɗen da aka tara a shekarar da ayyukan da aka yi, ce to ya a daina faɗan kuɗin kawai. To ba kuɗin bai ta kara karya ba. So su ma'aikatan ku ne kuke tattara kuɗin kuɗin bayar ko dan tattara, sai ga kuɗin baya aka ce ka gara dai kawai a ba da labarin an yi aiki kawai, sai a ji shiru. Amma kar ku ce an tara kaza, don aka tara kaza aka faɗa a rahoto, mutane za su yi mamaki. An kuɗin da kuke da shi kenan, tun da ku kuke contribute ba na ba kuna samu daga na san ba ne ma kuɗin ne ma abota kuɗin ba su bayarwa. Amma ke da akwai ba su kuɗin da su hoɓɓasa ko su ba ku ba taɓa samu ba. Shi kenan, kila idan aka je aka tallata wajen waɗansu masu bayarwa, kila a baya wanda ba su bayar saboda Allah ba don, amma za su sai dai za su yi suna ko kila in za su yi suna za su bayar, a ce sun ba da gudunmuwan kaza daga Isma wanda take taimakawa wajen kiwon lafiyan al'umma. Amma ko da wannan ne ma, in wani zai burge mu, ai ko motocin da muke da shi, ɗaya mun siya ne, ɗaya wani ɗan uwa ya ba mu kyauta a lokacin. Ko yanzu kuma ɗan uwan yana nan har yanzu, ba yana nan ba yanzu falala. To ga lushe ba da mota guda aka yi ambulance. To shi ke da irin wannan dai, sai mu ce dai a dai ba da ƙoƙari wajen ayyuka wanda za su taimaka ma kawo kanmu da kuma al'umma. Mun san aiki ne mawuyacin gaske, amma dai idan ya zama na ka sa kanka akan cewa kana ba da gudunmuwanka ne fi sabilillah. Wani abu da nakan faɗa ma 'yan uwa, kuma na san ko ban faɗa ba, in na ce akwai wani abu da nakan nanata ma 'yan uwa, kowa zai ce ai mun sani. Me nake cewa? Yawwa, shi a yi don Allah, yi don Allah, yi don Allah. Kana yi don Allah ne, ba ruwanka da wani abu, ladanka na wajen Allah ke. Shi ne yasa ainihin abubuwan yakan kawo musu. Kuma wani abu har wala nakan tatar da yan uwa kan cewa an aka haɗu ana aiki tare, to ba fa yana da sauƙi ba. Wasu sun sai ka ga su ne suke kawo zagon ƙasa ana tare da su. Wani suna cewa ce maka kai ɗan bana na iya ne, Kana ƙoƙarin ka nuna ka fi kowa iyawa, kaza kaza kaza. To shi kenan, tun dai ba don yin shi kake bai ta suka, in ma suka ake, kai dai kai abinka tsakaninka ga Allah, ba ruwanka. Mai suka ya suka, mai yabo yabo, ko a yabe ka ko a soke ka, duk ɗaya. Ka yi abinka in dai kana yi don Allah ne, ba abin da ya dame ka. In kana yi domin mutane ne, in suka yaba maka sai ka ƙara ƙaimi, in suka soke ka sai ka bari. Saboda me? Domin su kake. Na haka 'yan siyasan ƙasar nan suke cewa wai su in an ce masu ya kuke sace dukiyar mutane, mutane fama da wahala, suka ce ai ba su da godiya, ba masu ba su godiya. To da in an masu ba su godewa, za mu tambayi ka ɗan siyasa, to dukiyar ta ubanka ce? Ba dukiyansu ba ce? To ya sai ba su kayansu, wai su ba su godiya. Wato yana son ne wai sai su ce shi ne ya yi, su gode masa. A wani wuraren da ake aiki ba ma a sanin wake aikin. Na san ba za mu taɓa kwatanta kanmu da Iran ba saboda revolution da aka yi. Aka nuna wani clip na gani, wata 'yar Najeriya take magana ma. Ina jin 'yar kudu ce, ban san dai kabilar ta ba, amma da 'yar kudu ce. Tana yin pidgin ne ma. Ta ce wani ta gode ma wani da ya turo mata wani clip ga hoton shugaban Iran. Ashe likitan zuciya ne. Ga shi ya sa kayan aiki irin na tiyata ɗin nan. Yana shugaban ƙasa ba. Ya je tiyata yana aiki a zuciya. Ta ce kai ya kai ya kai. To ce ka gama da Najeriya wanda shugaban bai yi ma makaranta ba. Shi daga sai ne wasu an ce ko firamare bai ba. Aka yi wani challenge ya ce ka faɗi wani firamare kai. Ya ce ya yi sakandare a Ibadan. Yan Ibadan suka ce wani shekara ka gama? Ya ce 75. Suka yi biki, yan ajin suka ce ya zo, ya ƙi zuwa. Ba wanda ya san shi a makaranta. Kashe sun bai tabbai makaranta ba, shi ne shugaban ƙasar da bai san komai ba. Ana mitin yana bacci. To sai ce to ka gwada ka katanta, ya ce to ta ce ita fa yar kudu ce, ba kuma musulma ba ce. Ta ce yanzu wani mai isa ya sake ce mini Iran terrorist ne in ci in saurare shi ba. Dubi mutanen nan professional, dubi shugaban ƙasar ya sa kayan aikin likita ya shiga tiyata yana ceton rai, yana cutar al'umma. Haka in ka bi duk kowane za ka ga masu ilimi ne suke gudanar da mulki. Nan ko ga shi ga nan, dubi ka kwatanta da nan. So kaga shugaban ƙasan Iran ɗan Isma ne. Ka yi mana. Kaga shi zan aiki likita sosai je aiki, yana likita, yana shugaban ƙasan kuma. To irin wannan inda ainihin ba ka ba za mu kwatanta kanmu da wannan ba sam sam. Inda nan mutanen ba su ma damu da al'umman ba sam sam. Kowa ne in ya sami bukami kansa kawai. To kuma in wani abu kamar yadda ya sami wannan janar ɗin, in ya sami wani sai kuma sai irin mummunan karin magana nan da ake yi na cewa idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, shafa ba za ka ruwa. To wannan mummunan karin magana ne. Mummunan karin magana ne. In gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, mai kamata ka yi? Yau ka taimake shi a zuba a kashe. Sai suka ce kawai kana gani a to sai ka kalla ya kama da ruwa, sai ka ɗebi ruwa ka sha, kai ba ruwanka, kai naka kada ya kama, kai dai naka kada ya kama kenan. To abin da 'yan Najeriya suke kenan, wanda dai samu abin da ya mai shi yanzu ko janar mai ci ya ga wannan sai ya shiro ce shi wancan janar ɗin ya shafa. To yanzu ya za a yi shi ba za a yi mashi haka ba, shi abin da ya dame shi kenan. Amma dun ya shafa wani ba su damuwa sam. To abin yanzu ya kai ma kowa ma ana ma. To kaga taimakon wani mu a wurin mu taimakon wani taimakon kai ne. Khairun nasu man yanfa'un nas ko khairun nasu man yanfa'un nas, mafificin mutane shine yake taimakon mutane. Taimakon da kake mutane lada kake samu wajen Allah, ma yi don Allah fa kenan. Amma kaga mai yi domin shi kansa a yabe shi ko ya sami wani abu, shi ba zai damu ba, shi ba zai damu. Shi yasa kuma Ainihin wani abu da na biyu da nake tace, lalle bayan kari don Allah, sai kuma mutum ya daure ya zama yana yin abin nan bai damu da sukan mai suka ko yabon mai yabo. Na yabo ba laifin an yabe ka, amma ba kana yi don a yabe kan ba ne. In an yabe ka ba laifi, amma kar ka yi don a yabe ka. In an soke ka kuma kar ka fasa don an soke ka. In kana yin abinka don Allah, kana yin abinka don Allah ne kawai. Insha Allah natija kan za mu gani ko yaya. Na san abin ƙasan tana da faɗin gaske, mu kuma mun karanta, muna kuma da ƙarancin kayan aiki, amma dai gudunmuwan da muke bayarwa ba kaɗan ba ne, wanda muka san cewa sai dai wasu su yi koyi da irin gudunmuwan da muke bayarwa. Na san lokacin ina ga muku ɓangarori daban-daban na harkar mun yi, akwai wani course da muka yi kafin waƙiya, kafin waƙa tun na jin 2000 da ko 12 ne ma muka je, akwai irin wannan Imdadat na wannan Relief Foundation. Lokacin ma sun za mu kafa Zahra Relief Foundation. To sai su akwai wani abu, Imam Khomeini Relief Foundation a Iran, amma mun kwafo irin alama na nasu na hannu, muka ce Zahra Relief Foundation. To sai suka yi course, suka shirya ma yan uwa course, su Dr. Mustapha, Allah ya ramshe shi, da Ahmad Nawa, duk su ne suka je course din, da sauran yan uwa su da yawa duk sun shahada yanzu. To suna nan da na je wajen course din, sai suna ba mu labarin yadda na je wajen taron, sun yi karatu ne sosai a aji, amma ni na je ne muka gaisa. To suna faɗa mana irin ayyukan da suke a nan Iran. Sai nake cewa, to ai ko kuna da gwamnati ne, ba za a kwatanta da mu ba. Sai suka ce ai tun lokacin Shah suka fara, ba wai sai da aka revolution ne aka fara ba. Suka ce ai tun lokacin suka fara. Kafin revolution ne aka yi, shi yasa ma ya miƙe bayan revolution. Of course bayan revolution sun sami imkaniya da ya wuce, domin ma ko wani gida da aka sauke ni, wani katafaren gida, mahaukacin gida, wai ashe na wani janar ne ya gudu, janar ɗin lokacin Shah shine ya danna guje ya bar ƙasar, ya bar ya katafaren shi zuwa wannan gida, wani fari bedroom ɗin fa ya girman wannan hotel. Nace to yanzu da Allah ka kwanta ana ajiye maka aka ji tsoro kai kaɗai. Wani in su irin maka maka wannan ma ya kusa kusa can sama rufin ga ai ya sha ado da minci. To nan Allah irin wannan ɗaki wai bedroom kuma yana da su da yawa. To da suka yi sai suka daddatsa, suka maishe shi ana taro, ana kwas. Hatta ma ɗakin cin abinci ɗin ma sun dining ɗin ma sai da suka daddatsa shi don ya cika girma, suka maishe shi ɗakuna. Shi kuma hall ɗin mai sitting room ɗin ya zama hall na taro. Gidan janar to an ba su ne, aka ce tun da shi janar ɗin ya danna a guje shi nan ko yan imdadi ga shi da ku amfani da shi, an ba su kyauta. To kuma kamar irin wannan kun sun sami abubuwa daban-daban daban wanda yake su san da imkani, amma suka ce sun fara ne, abin da ya bani sha'awa shi sun fara ne kafin revolution. Saboda kun ga kamar misali da aka fara wannan aiki tun kafin revolution, yana nufin nan gaba in ma a sami gamma ne da za ta zama mai aiki saboda Allah, kaga wannan sai dai miƙe. Don dama ana yi, ba wai sai daga lokacin ne za a fara ba, an riga an fara. Yanzu ayyukan da muke daidai gwargwado mun san ba wanda zai iya irin wannan, amma ba mu da imkaniya yadda ya kamata. Da a ce muna da resources yadda ya kamata, habawa da ba gaba za a ga aiki sosai. Da za a ce ma yanzu haka mun samar da asibitoci har da makarantu. Yanzu muna da abin irin makarantu, ko da irin school of nursing, ko abin irin mai suna irin wannan, a ce muna da su, muna kuma da asibitoci. Ya kamata a ce ma har asibitoci muna da su da makarantu wanda ake koyar da health technology, ko ya ina ko da intermediate ne da irin wa'annan, amma ba ko ɗaya yanzu ko sai dai, amma muna da ƴan wanda suka yi karatu a wayannan makarantun ai. To shikenan, kaga kenan yanzu tun yanzu aka fara, insha Allah nan gaba za ta kai mu har an samar da makarantu ɗin insha Allah. Wallahi na san wani abu dan ce lallai har ko zuwa na wani lokacin na je Lebanon, na je su, na ga na je suna da makaranta na irin wannan intermediate Intermediate technology ake ce, mai ake ce mai intermediate, wanda ke health technology ne dai, amma ba mai can sama ba. To health technology. To na je makaranta har sun bani abin nan, mai sunan shi, form ɗin da za ka cika ka zama ɗalibi. Sai muka ji suka ce kwasa-kwasan da suke koyar da ɗalibansu, suna koyar da su ne da za su yi aiki tamkar likitoci, don suna aiki ne a ƙauyuka wanda a nan ba ma'aikatan aikin lafiya sosai. Saboda haka shi wanda ya wannan makaranta za a kawo mashi abubuwa daban-daban wanda zai yi tamkar shi likita ne. Saboda haka suna sashi-sashi da suke da shi. Ni na ga cewa ai wannan ku kaman College of Medicine ne kuke da shi, amma lallai suna koyar da fannoni daban-daban, kuma lallai na 'yan gwagwarmaya. To kuma har wala na je asibitin zuciya na su 'yan Hezbollah. Eh, suna da asibitin zuciya nasu ne, har suka ce wannan asibitin zuciyar da suke da shi to yana shi ne wanda ya fi kowanne a Gabas ta Tsakiya, ƙasashen Laraba irin shi. Sai ce kuma likita wanda ya fi ƙwarewa kan al'amarin zuciya ko a Germany yake, sai su zo da shi kuma su ba shi albashi fiye da wanda ake ba shi a Jamus. To amma ka gaskiya su suna da imkaniya, ka haɗa da mu, ka haɗa da mu. Su fa 'yan Hezbollah ɗin fa nake ga maka. Ka ko su da wayannan mutane, miyagun mutane, sun ce Hezbollah suna nufin mu wani abu ne. Da yake suna da ɓangaren yaƙi wanda yake gasa masu barkono. To amma akwai ɓangarori daban-daban, akwai na siyasa ma, akwai masu kula da lafiya, akwai masu abubuwa daban-daban, suna da ɓangarori daban-daban. Ba wai mayaƙan ne kawai ba, sai su wa'annan ana ce masu mayaƙan Hezbollah. Ba yana nufin duk ɗan Hezbollah yana yaƙi ba. Wasu ba su san ma hanyar yaƙi, wasu abubuwa daban-daban suke, amma akwai mayaka. Su mayaƙan suna sa uniform ne, su kaman soja ne, mayaka ne sosai. Kuma su yaƙin suka iya, an fahimta ai. Suna can suna yaƙi, su ne mayaka. Amma mutanen gari zaka ga akwai, zaka shiga gari zaka ga 'yan kasuwa ma ana hada da mutane, amma za su yi 'yan Hezbollah ne. Zaka ce maka duk wannan unguwar duk kowa duk 'yan Hezbollah ne. Ba yana nufin mayaka ne ba, an fahimta ai. To shikenan na ga muku ne, to saboda haka suna da asibitin da ni har na ji ma wani yana bayani, ya wani bature ne yana cewa asibitinsu na Hezbollah shi ne na biyu bayan military hospital a Lebanon. In ce ka ƙi farin gaskiya ne. Ya fi na military hospital ɗin Lebanon ɗin. Saboda shi na military na hospital na Lebanon na gwamnati ne, kuma in ba albashi suna yajin aiki. Shi su ko na Hezbollah suna yi saboda ceton rai. Ba batun yajin aiki, aiki suke tsakani ga Allah. Kaga za ka kwatanta. Na gwamnati ana yajin aiki, in albashi bai isa ba ma mutum sai ya ce ya fasa ya tafi wani wuri. Wannan ko yana ganin yana aikin Allah ne. Ba kaga dole dole shi ne zai zama na farko. Asibitin su lallai zai kasance ba tsammanin su akwai asibitin da ya kai nasu. Kila yana batun kila girma ne. Ta wannan ce shi ne na biyu. Kawo ka san kowace ƙasa military hospital shi ya fi kowanne. To sai ce shi ne na biyu bayan military hospital. To amma ina ganin ya mafi, amma su suna da imkaniya, suna abubuwa daban-daban. Suna da imkaniya daidai gwargwado, amma su suna yi ne ba kuma sun mallaki ƙasan ba ne, amma sun kai minzalin da za su iya yin waɗansu abubuwa muhimmai kamar haka. Mu ko yanzu ne muka fara. Saboda haka mu ma muna tunanin hankali a hankali da insha Allah. Amma da muhimmi sadaukarwa, commitment ɗin ma'aikata, tsakani ga Allah, a yi aiki tuƙuru, kuma kana da lada wajen Allah. Wannan shi zai haifar da natija mai kyan gaske. Muna fata mu ga sauyi. Muna roƙon Allah kuma ta'ala kar ya bar wannan ƙasa a cikin wannan mawuyacin hali da muke ciki. Ya kawo mana ɗauki, ya mana musaya, ya kawar mana da waɗannan miyagu wanda ba su san komai ba in ban da cutan al'umma. Ya mana baddali da waɗanda za su tausaya ma al'umma. Allah maɗaukakin sarki, waɗannan mahukunta da ba su da tausayi, Allah kada ka ji tausayinsu. Allah ka kawo mana waɗanda za su ji tausayin mu, su yi aiki saboda al'umma. Kuma muna roƙonka a yi wannan da gaggawa ya rabbal alamin. Wannan hali da muka shiga ciki na hali na ƙunci na rayuwa, da wahaloli da na rayuwa, da neman da lalata al'umma da aka yi, da kuma taɓarɓarewar sha'anin tsaro, da zaman ɗarɗar da kowa yake a gida ko a kan hanya. Allah ka mana maganin wannan. Wajen ka muke roƙo insha Allah.
Akwai addu'a da mukan yi na ma yi wannan a kunutun isha yau. Muka ce ya kamata a riƙa wannan addu'a din na inna zulma ibadaka qad, Allahumma inna zulma ibadaka qad tamakkana fi biladika hatta amata al wannan addu'a nan an samu ne daga imami ma'asumi, wanda yake ainihin addu'a ne na gari in zulma yawa, lalle zulma yawa, za ka abubuwan da ke faruwa wanda aka ambata ɗin nan, talauci ne, koran mutane daga gidaje ne, taɓarɓarewa gawami ne, taɓarɓarewa. To mu koma ga Allah da roƙo, insha Allah al'azim Allah ya taimaka mana. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahir.
اللهم صل على محمد